أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Shugaban Matan Gidan Aljanna, shirin da yake zuwa muku, shiri ne na musamman wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, a yau ma Sheikh Muhammad Awal shine muke tare da shi a wannan zauren, zai mana bayani. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to da yake masu kallon mu, wannan shirin shiri ne da yake zuwa muku a jerin kwanuka, kwana 10 kenan, a wato inda Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta yi shahada. To shine ake juyayin tunawa da ita, aka sa wannan jalsa din. To ya kasance wanda ya kasance cewa shi Malam Sheikh Muhammad Awal shine ke mana bayani jiya, kuma ya taɓo mana bayanai akan abin da ya shafi Sayyida Zahara salamullahi alaiha a cikin Alkur'ani. Ya mana bayanai daban-daban, kuma ya faɗo darajojinta da matsayin da Allah Subhanahu wataala ya bata tun tana karamata. Insha Allah azim, yanzu za mu koma ga malam domin mu shiga cikin shirin kai tsaye. Akaramakallahu, jiya kun yi mana bayanai da suka shafi sunan Sayyida Az-Zahra a cikin Alkur'ani da kuma yawan ibadunta da take yi haka da sauransu, har manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mata wata raɗa haka, ya gaya mata cewar sai aka ga ta fashe da kuka, ƙara dawo ƙara gaya mata, aka ga ta yi dariya kuma. To sai kun yi mana wannan bayanan haka a taƙaice. So sai ya kasance cewar kuma lokaci ya yi mana ransa, yanzu za mu so a karama kallahu ya kasance mun shiga yaya sunan Sayyida Fatimatu Zahra salamu alaiha yake tare da Ahlul Baiti alaihi salam haka. Za mu so wannan bayanan daga gare ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kamar yadda muke da jajantawa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da a'imma alaihi salam da dukkan al'ummar musulmi, muke da jajanta musu da taya su zaman makokin da aka yi a gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama na rashin Az-Zahra salamullahi alaiha. To jiya mun yi bahasi a game da wasu daga cikin sunayenta Ma'asuma alaihi salam wanda Alkur'ani ya bata, kamar irin su Alkauthar da shauransu, wanda kuma a wasu ruwayoyin mun faɗa yadda suka tabbata cewa ita ce Alkauthar ɗin, a wani gurin kuma an kira ta da wasu sunayen daban. Amma yanzu kuma in Allah ya yarda za mu yi magana kan sunayenta wanda suke haɗe da ita da kuma Ahlul Baiti gabaki ɗaya. Aka ce Ahlul Baiti, me ake nufi da shi? To kamar yadda ya zamanto al'amari ne na bahasi wanda a tsawon tarihi ya faru cewa tana daga cikin Ahlul Baiti ko Ahlul Baiti na manzan Allah, wato ahalin gidan manzan Allah. To amma yawanci abin da malamai suke bahasi a kai, sun fi yin bahasi ne akan luga wani lokaci, saboda zahiran da an ce Ahlul Baiti ana nufin matan mutum da suke cikin gidansa, ko musamman ko matan ko matan da yaran Da ma 'yan uwansa da danginsa da shauransu.
da kuma 'yan uwansa.
Wannan yawanci a luga an fi, har a Ƙur'ani ma an isti'imali da shi, kamar yadda Allah ya magana Annabi Ibrahim da iyalinsa ya kira su da Ahlul Baiti. Amma da al'amarin ya zo ga manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai ya zama kuma yanzu ba luga ake magana ba, istilahi ne.
Istilahi ake.
Istilahi ne na addini. Saboda sau da yawa shi abin da yake haifar da rashin fahimta a wani lokaci, idan bahasi ko bincike ko tafsirin aya ko bayanin hadisi ya zamanto wani ya hange shi ta mahangar luga, wani ya hange shi ta mahangar istilahi. Idan addini ya magana ya ce ga abin da yake nufi, to yanzu ko da a luga haka ne, to yanzu shi kuma addini a wurinsa ba haka ba ne ba.
Ya sha bamban.
Ya sha bamban. Yanzu an canja tsarin abin da Allah yake nufi. Saboda me? Saboda idan muka kalla, Allah Subhanahu wataala ai ya aiko ma'aikai da dama. Lokaci kaza sai aiko wannan annabi da wannan littafi, ko wannan annabi zuwa ga wata kabila. To idan ya aike shi da wani annabi zuwa ga wata kabila, to shikenan yanzu abin da za a yi shine annabin nan ko mursalin nan shi za a bi da kuma saƙon da ya zo da shi. Har lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai sake aiko wani mursalin Da sabon littafi kamar ulul azmi minar rasul, sai a bashi sabon sako kuma ya cancanja daga cikin wasu abubuwa daga cikin wancan wannan mursali, musamman ma ulul azami daga cikin mursalai suke, kamar Annabi Nuhu da ya zo, shine aka ce farkon annabi mursali daga cikin ulul azmi.
saƙon da wannan mursalin ya zo da
Saboda haka yana da sabon sako da sabuwar shari'a. Aka yi ta bin sa har zuwa Annabi Ibrahim ala nabina wa alaihi wa alaihi salam. Yanzu kuma dokoki da ka'idoji sun zo sababbi wanda in akwai a cikin suhufi Ibrahima, to yanzu kuma abin da yake hannu na abin da Annabi Nuhu alaihi salam ya zo da shi, to sai dai a haƙuri da shi, ya wuce, saboda ga sabon mursali daga cikin ulul azami ya zo da sabuwar shari'a. Haka aka dinga bi har zamanin Annabi Musa ya zo ala nabina wa alihi wa alaihi salam. Shi ma haka aka dinga bi har lokacin da Annabi Isa ala nabina wa alihi wa alaihi salam ya zo, har yake cewa shi ne mai bishara da wani babban ma'aiki da sunansa Ahmad. To sanda yake ce musu Ahmad zai zo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to dama ya musu tanadin cewa akwai fasako zai zo, ba an gama kenan ba. To lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo, ya zo da sabon sako ne. Yanzu ba ana magana kuma zaka ɗauko magana Annabi Nuhu ko Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko Annabi Isa ba ma. Yanzu me za ka yi? Sai ka ɗauko na Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, saboda shine sabon mursali, sabon ulul azmi, balma shine shugabansu, shugaban halitta gabaki ɗaya, wanda babu ma'aiki da zai zo bayansa. Qur'ani ya cika, shari'a kawai za a bi. Kuma kafin ya bar duniya ya ce mana ya bar mana nawayaya guda biyu, da littafin Allah da ahalin gidansa. To a nan ne ake samun bahasi din, kamar yadda muka zo muka fara cewa me ake nufi da Ahlul Baiti ɗin nan. Ahlul Baiti ta zo a Qur'ani, Annabi kuma ya fassara. Shi yasa lokacin da kamar mai tafsiri kamar tafsirin Tabari da tafsirin Ibn Kathir da kuma wasu tafasir sun yi bayanin iyakacin gwargwadon abin da suka fahimta daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da Ahlul Baiti. To shi kuma lokacin da ɗaya daga cikin masu fassara, masu tafsiri ya zo daga baya, sai ya haɗo dukkan hadisan da dukkan ra'ayyukan malaman da suka wuce, sai shi kuma yi mai kamar cikin Shawahidul Tanzili na Alhasakani. To shi kuma sai ya ɗauko duka abin da ya tattaro na ruwayoyi, sai ya ce to ga kuma natija sabuwa yanzu.
Na'am, ma'ana ya fitar da natija.
Natija a mustawan kuma ijtihadi ma. Ba wai kawai a mustawan bahasi na ilimi ba. Yanzu a matsayin mu na muna ɗan tattauna ruwayoyi ne da wasu ayoyi, amma shi akan asasin ma ijtihadi, wato ya kai matsayin da zai iya ba da fatwa ilmiya. To saboda haka sai aka sami mahanga daban-daban. Sai aka ce game da Ahlul Bait alaihi salam, saboda ayar da ta zo cikin siyakin ayar, wasu suka hanga cewa ana magana ne da matan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma aka zo aka saka cewa inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathiran. Kamar ɗaya daga cikin tabi'ai, Ikrima, kawai sai ya ce shi siyakin kawai shi a gurinsa kawai ta sauka ne sababin da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ake kawai, ko kuma a su ne sababin saukar ayar, domin farkon ayar da su take magana. Ko da ku an ce inna ma yuridullahu li yudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Wannan shine abin da Ikrima ya fahimta, shine abin da Ɗabari ya fi kamawa a kai, dogaransu da wasu ruwayoyi, har ma da ruwayar da aka ruwaita daga Abdullahi bin Abbas. A addinin Musulunci an san a cikin sahabbai Abdullahi bin Abbas wane ne shi? Babban sahabi ne, ma'abocin ilimi, ma'abocin tafsiri. Ya ma zauna a gurin Imam Ali alaihi salam kusan shekara 6 a matsayin yana Almajirci ko yana ɗalibta a wurinsa.
An ce hafizin Alkur'ani ne sosai.
Wane mutum, wane mutum! Yawancin asbabun nuzul za ka ga daga gare shi.
Daga gare shi.
In an zo ɓangaren tarihi gashi nan, in an zo ɓangaren ruwayoyin na Alkur'ani da hadisai suka fassara, shi ma dai gashi nan. To sai ya zamanto bahasin an raba shi kashi uku. Akwai wanda suka tafi akan sababin saukar ayar kawai, su sun kalli siyakin ayar ne. Wasu kuma sai suka kalli a wasu hadisai da suke nuna cewa Ahlul Baiti da matan kuma da kuma wanda ba matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Saboda me? Saboda su kuma dalilansu da hujjojinsu. Sai kuma bahasi ko kuma mahanga ta uku wanda aka ce su kuma Banu Hashim, su kuma suna da nazari ko suna da tafsirinsu a kan wannan ayata inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Wanda a Banu Hashim, Dangin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma Abbas, Abdullahi bin Abbas yana ciki.
wato dangin manzo Allah. Eh, shi ma yana cikin Banu Hashim.
Banu Hashim. Amma yanzu sakamakon shi kuma yana da wani ra'ayi ko wata ruwaya da ya samu, sai ta zamanto sai aka ce to shi kuma shi ma ya zama makaranta ta musamman, wata sabuwar ma'ana ce daban ya fahimta. Amma shi ma yana cikin wa? Yana cikin Banu Hashim. To su ko Banu Hashim sun tafi akan cewa iyakacin Ahlul Baiti su ne Fatimatu Zahara alaihi salam da Ali alaihi salam da Alhassan da Alhussein.
Al-Husaini, na'am.
To ba kawai Ahlul Baiti ba, bal shugabansu, ba kawai shugabansu ba, shugaban halitta duka, wanda shine sarkin Banu Hashim.
Banu Hashim, eh.
Tun da ruwa manzo Allah na cewa Allah ya zaɓi halitta, sai ya zaɓi Ali Ibrahim, wato Banu Ismail. Da ya sake sai ya zaɓi a ciki sai ya zaɓi Quraishu. A cikin Quraishu sai ya zaɓi Hashim.
Sai ya zaɓi Hashim.
A cikin Hashim sai ya zaɓi ni na fi kowa cikin Banu Hashim, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To shi kuma sai yake cewa kamar kuma sanda ita kuma Ummu Salama ta ce ayar ta sauka a gidanta ne.
To, na'am.
Ita kuma A gidanta ayar ta sauka.
a gidanta. Ita wannan inna ma yuridu Allah.
Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tathhira.
Na'am.
Wannan shi ma wani fanni ne da malamai suke cewa akwai hadisi kamar yadda sababin saukar aya yake. To akwai sababin fadar hadisi shi ma, ko wakanar hadisi ko afkuwarsa. Kamar yadda Jalaluddin Suyudi shi ma yana da littafi da ya ware akan ilimin hadisi, wanda yake cewa sababin da aka faɗi hadisi. Yana ma da mahanga guda biyu, inda yake cewa akwai hadisin da za a faɗi dalilin samuwarsa a cikin hadisin, akwai kuma wani hadisin ne zai fassara wani hadisin. Wannan shi a gurin Jalaluddin Suyuti ya fi ƙarfi a wurinsa. Kamar yadda muka ce yanzu akwai wanda suka tafi akan cewa matan ake nufi kawai, wasu kuma suka ce matan da kuma iyalan gidan da yan uwa da na nasaba da shauransu. To ita kuma Ummu Salama sai ta ce a gidanta ayat ta sauka.
To kuma kaga wataƙila za ta shiga ciki ita ma.
Wane mutum! Sai ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo gidan lokacin da Az-Zahra alaihi salam take gidan, da Imam Ali alaihi salam da Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam suka zo, manzo Allah ya lulluɓe su da mayafi. Yake cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tatheera.
Na'am.
A wani hadisin kuma yana cewa Allahumma ha'ula'i ahlu baiti.
Na'am, wato sai da ya nuna.
Sai da ya nuna su.
Waɗannan.
Waɗannan ishara. Ishara kuma tana da ma'anar hasaru. A ka'ida in ka ce wannan nake nufi, to banda wani kuma. In ka ce haza, kamar yadda a manzo yake cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Idan Qur'ani ce alif lam zalikal kitabu la raiba fihi. To ishara tana da hasari. Wani lokaci tana nuna kimar abu da tsawonsa da girmansa da darajarsa.
Wato yanayin girmansa.
Da yanayin girmansa. To sai Ummu Salama ta ce a gidanta aya ta sauka, kuma Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki mayafinsa.
Mai albarka ya lulluɓe su ciki. A wajen riwayar ma har tana cewa sai na so in shiga Cikin mayafin saboda daraja Annabi ya lulluɓe wasu.
cikin mayafin.
Har ya ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Wanda me ake nema?
Gaskiya ne.
Allah waɗannan su ne ahlul baiti nawa, haka Annabi ya ce da ishararsa.
Allahu akbar.
To kaga a nan in muka ɗauki wannan ruwaya ko tarjama ko fassara ta Banu Hashim, ai kaga ba mu yi laifi ba.
A gaskiya kam.
Mun fi zaɓar ta ma.
Gaskiya ne.
Saboda shugaban Banu Hashim yana ciki, shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗancan kuma kowanne da madogararsa da abin da ya shafe shi, wanda mu kuma bahasin mu ko abin da muke so mu tabbatar cewa Fatimatu Zahra alaiha salam tana cikin ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ba mujarradin kawai Allah ya ce ahlul baiti yana nufin iyalin gidan kawai yake nufi ba. A'a, sai da ya faɗi wani abu wanda shi kuma yana da matuƙar mahimmancin gasken gaske na cewa Allah ka tafiyar da rijis Dauda daga gare su.
Allahu akbar.
Wato Allah ka tsarkake su, kuma tsarkake wannan sosai, wadahirhum tathiran. To shine mabiya ahlul bait alaihi salam sai a nan sai suka fahimci wa me ake nufi da wannan in ba isma ba.
Allahu akbar. Na'am.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma yuridullahu, ba abin da Allah yake nufi hasaru, kawai abin da Allah yake so ya yi da kuku a nan nan ya tafiyar da dauda daga buranku, ku shafafu da mai ne a wurin Allah.
Gaskiya.
Ku tas tas kuke, tsaf kuke. Allah ta'ala zai tafi da dauda daga gare ku, haka yake so. Shi kuma Allah inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
kun Allahu akbar. Fayakun.
Fayakun. Allah idan ya ce ina son kaza, ai an gama kuma. Allah yake nufi zai yi, shikenan. Idan ya so sai abu ya faru, in bai so ba kowa ya yi ƙoƙari ba zai faru.
Ba zai faru ba. Na'am.
Allah yana ce da Annabi Dawud alaihi nabina wa alihi wa salam, ya Dawud, ka so abin da nake so sai ka samu abin da kake so.
Na'am.
Amma idan ka ƙi abin da nake so, ba abin da zai samu sai abin da nake so.
Allahu akbar.
Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin.
illa an yasha
Duk abin da kuke so ba zai samu sai abin da Allah yake so zai samu. Saboda to su kuma mai Allah yake so da su? Ya ce ba abin da Allah yake so da su sai ya tafiyar da dauda daga buransu, ya zamanto su ba su da dauda, sannan kuma ya tsarkake su.
Bayan tafiyar da daudar, sannan kuma sai tsarkaka ta zo.
Sannan kuma tsarkakewa wace iri?
Kuma tsarkakakkiya.
Tsarkakakke tsarkakewa.
Allahu akbar.
Nurun ala nur.
Allahumma
Yahdillahu li nurihi Man yasha.
man yasha.
Haske ne akan haske. Saboda haka me yasa muke zuwa mu ce za mu raya waɗannan ranaku?
Na'am.
Me yasa za mu ce muna jimamin rashi? Me muka rasa?
Gaskiya ne.
Waɗannan muka rasa, waɗanda Allah ba abin da yake so da su illa ya tsarkake su.
Gaskiya ne.
Mun rasa tsarkakakku ne.
Allahu akbar.
Wanda Allah ya tafi da dauɗa daga wurinsu, ya tsarkake su tsarkakewa.
Allahu akbar.
Shugabansu sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya wannan duniyar. Me yasa addu'o'i muke ta roƙon, muke kai kukan mu zuwa ga Allah?
Na'am, muke kamun kafa da su waɗannan ɗin.
Muke cewa Allahumma inna nashku ilaika faqda nabiyina.
Ahlul Bait. Allahu akbar.
Allah, har yanzu muna jin raɗaɗin barin duniya da annabi. Annabi ya bar duniya, ba za ta yi daɗi ba duniyar.
Gaskiya ne.
Manzo Allah shine haske, shine shiriya, ya bar duniya.
Allahu akbar.
To sai dai lallashin mu da ya dinga yi na cewa to ga abin da ya ban mana.
Ga nauyaya nan guda biyu.
To na ban muku abin kuma da nauyi, kamar yadda shi ma aka ɗora masa abu mai nauyi, inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
Alayka qawlan Na'am.
Shi ma sai ya ce mana to ni tarikum fikum athqalain Kitaballahi wa itrati ahli baiti.
Athqalain. Allahu akbar.
Yace udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Ba haka kawai Annabi zai maimaita abu uku ba. Yace kuma ina gama ku da Allah, Allah nake tunatar da ku. In kun zo sha'anin ahlul baiti ba kowa za ku kalla ba, Allah za ku kalla. Udhakkirukum Allah.
Allahu akbar.
Ta yi wani ya ga ahlul baiti ba su yi masa ba.
Gaskiya ne.
Saboda me?
Haushin su ma yake ji wani.
Saboda ɗabi'a ne. Dan adam haka kawai zai tashi wata rana sai ji yana jin haushi. Saboda jikinsa da yanayi yana yin tasiri gare shi. Wasu ayyuka da ya yi marasa kyau Suna yin tasiri gare shi. Wasu abubuwa da wani yayi suna iya fuskantar wani su zai masa matsala. Kamar akwai aya tana cewa ku ji tsoron fitinar da
Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu Khassa.
minkum khassa. Me yake nufi? Ku ji tsoron wata fitina, ku tsoraci wata fitinar da ba ku kaɗai za ta shafa ba.
Allahu akbar.
Wani laifin sai ka ga kamar yadda ake cewa ɗan kuka ya ja wasu jifa.
Jifa, eh. Wato gaba ɗaya za ta haɗa wanda ya yi da wanda bai ba, sai ta rafke gaba ɗaya.
Saboda barna lokaci guda ake yi, gyara sai a daɗe ana yi, amma barna in ta zo lokaci guda sai ta rushe gyaran da aka daɗe ana yi, saboda illar barna. Ashana ƙwaya ɗaya in aka ƙyasta ta, in aka tara miliyan kaza na kuɗi, sai ta
Sai ta ƙone su, kuma shekara da shekaru ana tara su.
Haka idan aka ce ga su nan na abinci, dukkan abincin nan ko tufafi ne ko kayan alatu ne da shauransu, in aka samu ashanar da bata kai 1 bisa miliyan ko biliyan ɗin wannan adadin ba, sai ta ɓata su. Saboda me? Saboda illar ɓarna.
Subhanallah.
Shi yasa Allah subhanahu wataala su sai ya kawar da ɓarnar da duk wata dauɗa ba su da ita.
Allahu akbar. Ita ce wannan kalmar da ake cewa ma'asumai.
Shine wasu ka ce isma kenan. Me ake nufi da isma? Kariya. Kariya daga me? Kariya daga zunubi.
Rashin sabo.
Farko tukuna ba zunubi. Shi yasa wanda suke tafarkin, zaka ga sufaye ko masu tafarkin tsarkake rai ko tarbiyyar ruhi, farkon abin da suke so su yi ko su sharɗanta wani ya yi shine barin zunubi.
Allahu akbar.
Shine suke cewa al-takhliya, wato mutum ya cire zunubi. Wa khala'a dhunubaka, farko kenan. Amma mai afdalus salawat da ya faɗa.
Na akaram kallah, da yake a nan na mana lokaci, za mu ɗan je hutu haka. Idan mun dawo sai mu ci gaba da inda aka tsaya.
To Allah ya
Insha Allah. Masu kallon mu, insha Allah za mu je hutu na rabin lokaci. In mun dawo za mu kuma ga malam domin ci gaba da inda aka tsaya. Na'am. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawo a cikin wannan shirin na shugaban matan duniya da lahira, Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam. Shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta mu ta Alwilaya TV Hausa. Kuma idan ba manta ba, wannan shirin na kwana 10 ne a jere da yake yi mana jimami na shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Insha Allah za mu koma ga malam domin malam ya ci gaba a inda ya tsaya. Akramakallah, bismillah ku.
To kamar dai yadda muke cewa, Az-Zahra alaihi salam tana da wannan suna wanda take da ita da mijinta Ali alaihi salam da 'ya'yanta. In aka ce ahlul baiti ana nufin su. Daga cikin malaman da suka kawo, musamman malaman tafsiri, a cikin Fathul Qadir na Shaukani yana cewa hadisi ne wanda Ibn Abi Shaiba ya fitar da Ahmad bin Hanbali da Tirmizi, Tirmizi ya ce hadisi ne hasanun.
Na'am.
Ibn Jarir shi ma ya fitar da shi. Ibn al-Munzir shi ma ya fitar da hadisin.
Na'am.
Dabarani shi ma yana da wannan riwayar. Hakim yana da wannan riwayar, kuma ya ce sahihiyar riwaya ce.
Na'am.
Saboda a cikin Musnad na Abi Ya'la ita ma akwai riwayar.
Na'am.
Amma shi yana da riwaya ce wacce take akwai rauni cikinta. Amma a wannan su kuma, kamar yadda muka faɗa, da irin su Ibn Abi Shayba, Ahmad da Tirmizi.
Na'am.
Tirmizi wurin sa hadisi ne sa hasanun, amma shi kuma Hakim hadisi ne ingantacce a wurinsa.
To.
Na cewa haka Ibn Murdawaihi ya rawaito daga Anas dan Malik cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yamurru bi baiti Fatima.
Na'am. Na'am.
Cewa manzo Allah yana shigewa ta gidan Fatima, sai fitan daga gidan Annabi zuwa gidan Fatima a haɗe suke, sai fito ta ƙofarsa, sai biyo ta gidan Az-Zahra salamullahi alaiha idan za shi sallah asuba.
Allahu akbar.
Sai ya zo gidan Az-Zahra din, sai ya ce: "As-sala ya ahlal bait."
Allahu akbar.
Kaga yana jaddadawa, ya ahlal bait.
Ya Ahlal bait. Na'am.
Ya ahlin gida. Ya ahlal bait. Ya ma'abuta gida.
Ya ma'abuta gida.
To gidan Gidan wa?
Na'am.
Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijza ahlal bait wa yudahhirakum tathira.
Na'am.
Annabi ya maimaita haka. A wata riwayar ya ce sai da Annabi ya yi watanni a cikin haka.
Na'am. Yana maimaita waɗannan.
Duk sanda ya fito da asuba sai ya faɗa, ya ce: "Ku tashi ku yi sallah," ko lokacin sallah ya yi, ya ahalin gida.
Na'am. Allahu akbar.
In sai kuma ya maimaita wannan ayar: "Inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira."
Na'am.
Yanzu wannan ai manzo Allah ya gaya wa wani haka ko so ɗaya ne ai ya gama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ballantana sai ya zo ya faɗa su uku na as-salat ya Ahlul Bait, as-sala, as-sala, yana kiran su sau uku.
Allah.
Sannan ya ja aya din kuma ya watanni akan haka. Me yake so ya nuna mana?
Gaskiya ne.
Ai yana so ya nuna mana su ake nufi, su ake nufi, su ake nufi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga in muka haɗa ruwa yanzu zamu ga wannan tafi ƙarfi. Saboda me? Saboda ingantacciya ce. Sannan kuma yana cikin ayyuka da manzo sallallahu alaihi wa sallam yayi, ya daɗe yana yi, yana nuna su waɗannan ɗin da ake nufi. Saboda me? Saboda a ƙarshe su zai bar mana. Shi yasa ya daɗa me, ya daɗa maimaita mana, ya dinga maimaitawa, ya maimaita sabansa, saban suka gaya wa tabi'ai, tabi'ai suka to har zuwa yanzu gashi muna karantawa. Ga littattafan nan, kuma duk wanda yake so ai zai iya samu.
Duk da Banu Umayya sun yi shiga sun fita, sun so su goge hasken, amma dai Allah bai
Ai Allah ya riga ya ce inna ma yuridullahu.
Gaskiya ne.
Ai ya gama kuma. In dai ya ce yana so a yi, zai yi. Yanzu wa ya isa ya haska falala ko daraja ta gidan Annabi?
Gaskiya ne.
Ba wanda ya isa sai Allah din.
Sai Allah.
Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam wani irin gaba ne da mutanen Makka ba su yi da shi ba?
Gaskiya ne.
Wace irin adawa ce da ba su yi da shi ba? Su Abu Sufyan shekara nawa suna hura wa manzon Allah wuta, su hana shi kwanciya a gidansa. Ya je nan yau, yana nan gobe, wannan kabila, waccan kabila, wancan jama'a, wannan jama'a, wasu su biyo shi, wasu ya je, wasu ya je, wasu ya tura sariya.
Duk dan a haɗa kai a yaƙi manzon Allah.
su Kawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa suka zo suka ce masa, da suka rasa yanda za su yi da shi, sun yi adawar, sun yi, sun yi, sai suka duba, sai suka ga to au, ai ma ba dai mutum bane, ai zai mutu.
Subhanallah.
Zai mutu, ku ƙyale shi, kuma ba shi da zuriyar da za ta kai labari.
Inna lillahi.
Sai suka ji daɗi a ransu cewa to idan ya bar duniya shikenan sa tasa ta ƙare.
Tunda ba shi da ɗa namiji.
Saboda me? Saboda dama a al'adar Larabawa ba sa son ɗa sai namiji. Ba sa son a yi musu haihuwa.
Ba sa son a haifan musu mace.
Mace sai ɗa kawai namiji.
Shi ɗa kawai namiji suke so.
Shine ɗa shine in aka yi musu, in aka ba su mace, me za su yi da ita?
Binnewa suke.
Binnewa suke daranta.
Subhanallah.
Idza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin
Su'ilat. qutilat. Ya Allah.
Haka suke, shine wa'adul banat. To sai kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya zo, sai yana so yana da darajar mace.
Allahu akbar.
Daga cikin wannan jalsar tamu akwai nuna cewa mace ba a bayyarwa ba ce, ba kamar yadda aka ɗauke ta a tarihin jahiliyar da ba, ba kuma kamar yadda wasu ke amfani da ita ta mummunar hanya ba. A'a, tana da kima, tana da daraja, domin ga har shugaban matan duniya da lahira an yi a cikin al'umman nan, ita ce Fatimatu Zahra alaihi salam. Saboda haka daraja ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita al'umma da ita, ba kamar yadda mushrikai suke ɗauka a zamanin jahiliya ba, da ma hatta zamanin da musulunci ya zo, sai su ga cewa lokacin da aka musu bishara da ya mace, shikenan sai mutum ji kamar an masa mutuwa, kamar musiba ta same shi, kamar an masa ya yi asarar komai.
Sai kaga mutum ya ya turbana fuska,
Saboda me? Saboda yana ganin, saboda a zamaninsu yaƙe-yaƙe ne da ƙwace da shauransu ya yi yawa. To idan aka kawo hari, ba abin da za a yi sai a ɗaibe, a ribace su.
A ribace matan, a tafi da su.
Shine tunaninsu, shine hukuncin jahiliya.
Ya Allah.
Afa hukmal jahiliyyati yabghun.
Yabghun.
Shin hukuncin jahiliya mutane suke so ko hukuncin musulunci? Hukuncin musulunci hukunci ne na saiti, na tunani, na hikima, na hankali.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ɗaya daga cikin matan halitta da darajar da tafi kowace daraja, ya maida ta sayyidatu nisa'il alamina, kuma ya ce a cikin dimnin waɗanda take cewa ita ma Allah subhanahu wa ta'ala yana so ne ya tafiyar da dauɗa daga biranta kuma ya tsarkake ta tsarkakewa, ita ce Fatimatu Zahra. Bal ma ba kawai ya tsarkake ta tsarkakewa ba, har da 'ya'yanta da za su biyo baya, ta zamanto ita ce ta wanke wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wannan mahaifar raƙumi ko mabiyar raƙumi da su wannan a Utuba su Abu Jahil suke taro don su sa a yi ko su yi wani lokacin da kansu.
da aka ɗora wa manzon Allah,
Domin me? Domin su yi tauhini ko su wulaƙanta manzo sallallahu alaihi wa sallam a aikace, wanda kuma Az-Zahra alaihi salam ita take zuwa ta wanke wa manzo sallallahu alaihi wa sallam wannan kazanta da suka ɗora masa, ta nuna wannan jarumtakar, ta nuna wannan irin jinin annabi ce ita, jikin annabin din ce, da shaja'ata da rashin tsoronta, da yadda take faɗa wa azzalumai magana a gabansu sun ji nauyi har su fasa abin da suka yi niyya saboda kunyata su da ta yi, saboda gaskiyar da ta gaya musu, saboda me?
Allahu akbar.
Saboda wa'azin da ta yi musu, saboda nusan su da ta yi na cewa abin da suka yi ba daidai ba ne. Saboda haka Azhara alaihi salam da Allah ya tsarkake ta tsarkakewa, menene ayyukanta da ta yi na nuna cewa ita mai tsarkin ce? Sai ga duk ayyukanta kuma ayyuka ne ya tsarkaka.
Allahu akbar.
Taimakon addini ne, taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, share wa manzon Allah kura in an zuba masa kura, tunda manzo sallallahu alaihi wa sallama idan ya je wasu guraren yana kiransu zuwa ga addini, zuwa ga shari'a, zuwa ga sassaitu, sai su yi me? Sai su ɗebi ƙasa suna watsa masa. Wasu su jefe shi, musamman irin su Ta'if da annabi ya je, wasu kuma har su biyo baya kamar yadda muka faɗa, wasu su taka jikinsa mai albarka. Amma sallallahu alaihi wa sallama, Az-Zahra matuƙar tana nan, me za ta yi? Za ta kare wa manzo sallallahu alaihi wa sallama, za ta wanke masa, za ta ba shi haƙuri.
Ya Allah.
Shi ne ma yi ta zamanto Ummu Abiha.
Allahu akbar.
Me
Kiran da yake kiranta Ummu Abiha, mahaifiyata.
Abiha? Wannan wani irin, wace irin alkunya ce? Maimakon a ce Ummu wanci, Ummu Abdullah, Ummu Abdurrahman, Ummu wance, Ummu wance, sai ka ce Ummu Abiha. Ita ce mahaifiyar babanta. Me isa aka ce ta zama da wannan alkunya mai daraja? Aka ce saboda yadda take ji da annabi sallallahu alaihi wa sallam, inda take girmama shi, take lallashin take lallashin annabi sallallahu alaihi wa sallam, take shiga komai nasa 100%. To kamar ka kwatanta ɗa da uwa.
Allahu akbar.
Yanda uwa za ta hana idanta bacci saboda ɗanta, ta yanda uwa za ta iya yin wani abin da za ta ji daɗi idan ɗanta bai ƙoshi ba, to haka take Sayyidatu Nisa'il Alamin. Shi yasa ta zama wannan Ummu Abiha din.
Allahu akbar.
Shi yasa ta samu wannan alkunya din mai albarka, bayan ita ce Ummul Hasanain.
Gaskiya ne.
Kuma to ita ce Ummu Abiha.
Allah ya ba mu albarkacinta.
Albarkacinta, dan albarkacinta. Wannan ya nuna mana cewa wannan baiwa Allah Tana da me? Tana da wannan tarin daraja. Kuma lallai din da Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhhira, to lallai ta tsarkaka, saboda aikin ta 100% tsarki ne, aikin ta ci gaba ne. Kuma banda ɗahara ta zuciya da Allah ya bata, har ɗahara ta jiki, domin ba ta yin haida idan ta yi. Saboda me? Saboda aka ce saboda ita haida tana hana yin ibada. Ita kuma tuntuni a jiya mun magana cewa ita kuma mecece ita? Batul din ce. Ita ba wani abu da yake tsaye da ita daga biran bautar Allah subhanahu wataala, ko da ku abin nan na ɗabi'a ne, kamar haida, kamar nifasi. Idan da za ta haihu yau yanzu, za ta tashi ta yi sallah.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda tsarkakakka ce ita. Saboda ita ce batul, ita ce azra. Kullum azra take. Saboda me? Saboda tsarkin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ba zai tsarkake ta ba sannan ta dawo kuma ta zama irin ragowar jama'a. Dole sai ya nuna ta din, sai ya nuna ya tsarkake ta din, ya daga darajar tata, ya manzo Allah ya nuna mata, ya nuna ita wace ce ita. Kalli sunan da annabi ya bata, Ummu Abiha.
Ummu Abiha.
Kalli yanda ya bata, ya ce ita ce tsokar jikinsa, kuma Allah yana yarda da yardarta, yana fushi da fushinta. Wannan irin kulliya ne Allah zai ɗauka ya ba wa mutum? Sai na gari, sai babba, sai wanda shi ya san abin da ya yi.
Gaskiya ne.
Wace irin halitta ce wannan? Allah shi ya san abin da ya halitta nan, shi ya yi su, shi ya san su. Mu dai illa abin da muka samu ɗin nan muke dan tsakura ɗin nan na mu tuno da su a irin waɗannan ranaku. Idan har lokacin haihuwarsu ya yi, mu raya, mu ma mu ambaci irin wannan hadisan su don mu amfana. Idan lokacin shahadarsu ya zo kamar yanzu, mu ma mu shiga ciki mu nuna yanda ake jimami. Misali, za mu zauna mu aje komai, mu zo mu jira cewa yanzu haka da a ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana nan a waccan lokacin, to da yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cikin wannan jimamin ne. Saboda kama muna ta yi annabi ne, muna ta yi ahlul baiti ne, muna ta yi mutanen kirki, manya manyan malamai na addini wanda suka damu musamman da tafarkin ahlul baiti alaihi salam. Kuma alhamdulillah, dukkan musulmi yana da alaka da ahlul baiti, ya san su a kusa ko ya san su a nesa, musamman a Zahra salamullahi alaiha. Kuma musamman wannan aya da muka fassara na cewa ga hadisai nan, ga yanayin kuma fassarori nan da aka yi da kowanne da dalilansa. Amma mafi girman dalili shine wannan wanda muka kawo na cewa waɗannan dai wanda Allah yake nufi ya tsarkake su shine su ne waɗannan da annabi ya dinga faɗa cewa su ake nufi. Zai je gidansu ya ce musu lokacin sallah ya yi, sannan kuma ya karanta musu ayar, ya ce inna ma yuridullahu li yudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tathira. Ko da kuwa wani ya ce siyakin aya ya gani, saboda shi a ainihin tafsiri, kamar yadda malamai suka yi bayani a littattafai da shauran littattafan sababin saukar aya, wasu suna kallon siyakin aya ne. To amma duk inda ka kai ga kallon siyakin aya, wato yadda tsarin aya ya taho, amma idan manzo Allah ya ce maka ga abin da Allah yake nufi, to ai shine abin da Allah yake nufi, tunda shi aka saukarwa, kuma shi Allah ya ce shi zai wa bayani. Har ya ce la tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bihi, kar ka gaggawa da furtawa, mu ne za mu yi maka bayaninsa. Kakka gaggawa. Annabi Allah ya dakatar da shi dan yayi mai dan ya gaya masa, saboda sau da yawa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake gaya wa mutane, sai su ga kamar daga annabi din ne. Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, sai su ga kamar ba wahayi aka
Kamar ba kamar shi ya faɗa. Sai Allah ya ce ba kai ka faɗa, la tuharrik bihi lisanaka, kakka motsa harshen yi kawai. Inna alaina jama'ahu wa qur'ana Wa idza qara'nahu fattabi qur'ana.
Qur'ana, na'am.
Kaga bi yake yi, wa yake bi? Allah yake bi.
Thumma inna alaina bayana.
Thumma inna alaina min Bayanahu. Bayanin alqur'anin agun wa za a samu? A wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Qur'ani duk abin da ya zo da shi, annabi saƙon ya ɗauko ya kawo al'umma.
Allahu akbar.
Kuma saƙon ya fahimce shi ko bai fahimce shi ba? Ya fahimce shi. Wace irin fahimta ya masa? Fahimtar da Allah ne kaɗai ya san abin da ya karanta masa.
Ya Allah.
Fa'auha ila abdihi Ma auha.
ma auha.
Allah shi ya yi wahayi ga bawansa abin da ya yi wahayin.
Wa isa ya san menene wahayin?
Babu.
Sai dai annabi ce Allah ya gaya mun kaza. In yana zaune sai aga ya shiga wani yanayi, sai ce Jibril ya zo mun, ya ce mun kaza kaza kaza. Shikenan, masu rubutu sai dai Masu rubutu, masu hadda su haddace.
sai su rubuta, eh.
Har zuwa yanzu an zo mana da shi, gashi muna karanta ayoyi. Kuma Allah ne ya ɗau nauyin karewa shi Alkur'ani ne. Domin me? Domin shari'a ne.
Inna anzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Na'am.
Qur'ani waye saukar da shi?
Gaskiya ne.
Wai Allah ne. Kuma waye ɗau nauyin kare shi? Allah ne. Ko annabi ya tafi, Qur'ani yana nan. Kuma sannan sai ya ce mana inni tarikun fikum Athqalain kitaballahi wa itrati Kaga tunda ya bar mana, to za su wanzu.
thaqalain. wa itrati ahla baiti.
Tunda annabi ya ce ya bar mana su, to wani nau'in kariya ce daga Allah. Ya gaya manzan Allah, manzan Allah ya tabbatar mana. Tunda ya ce su ɗin nan da Qur'ani da itira layyaftariqa, san ba za su rabu ba hatta ya rida alayyal hawa, har sai sun zo mun. Ina? Tafki.
Tafki, na'am.
Wanne ne tafkin? Mun yi bayani daga cikin masadiq na Alkautsar.
A'tainaka al-kautsar,
To za su zo gurin da Alkautsar Az-Zahara za ta je gurin Kautsar ɗin ta gidan wannan ƙoramar tasu ta aljanna.
Na'am, shine tafkin da manzo Allah yake magana.
Shine tafkin su da manzo Allah yake nufi. An ce su za su je wurin, su ne sarakunan ba da ma ruwan da za a sha a wannan gurin.
Allah ya sa muna daga ciki.
Dan albarkacin Fatimatu Zahra alaihi salam.
To kaga akramakallah, kamar daidai nan wajen abin da ya shafi ita wannan aya din, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To kaga kamar Allah subhanahu wataala ya goge maganganun da mutane suke faɗa na cewar waɗansu suna da ƙur'ani na daban wanda bai shafi ƙur'ani kamar yadda kowa da kowa yake karanta, wai su suna da ƙur'ani na daban.
Eh, to wani lokacin in wasu sun faɗi haka, za ka yi musu uzuri. Uzuri kala nawa? Daban-daban. Wani uzurin ji yayi kawai, mujarradin ji yayi, har yanzu bai gani ba. Ji yayi amma bai gan shi ba. Amma wanda ya gaya masa ɗin nan ya gamsu da shi. Shi kenan, shi ya hujjarsa kenan. Wani kuma ba ji ba ne kawai bai yi ba, a'a, shi yanda Ahlul Baiti alaihi salam suke yin bayanin ma'anar Qur'ani ne, sai ya ji abun wai Qur'anin ba yau aka fara ba.
Anya ilimi ne ko sai ka ji yana suna tunanin.
A Buhari yana da wani babi da ya yi magana kan babi ne ya kulla shi game da ilimi. Al-ilmu qabla al-amali, ilimi kafin aiki. A cikin wannan babin ya yi magana kan cewa Imam Ali alaihi salam, wani ya tambaye shi, ya ce, ya Ali, kuna da wani ƙur'ani ne daban?
Oh, An daɗe ana wannan.
Tun zamanin Amirul Mu'minin.
Ya Allah.
Kuna da wani ƙur'ani ne daban? Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, a'a, ƙur'ani guda ɗaya ne, illa fahimta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su su Ahlul Baiti.
Na'am, saboda su magadan manzo Allah ne.
Ka ji dalili.
A bayanin da za su dinka zuwa wa mutane, sai su dinka jin bakon abu ne wanda misali tunaninsu ba zai iya kawo musu wannan abu.
Ba za su taɓa ji ba.
Eh, ba su taɓa ji ba. To shine suke cewa Qur'ani ne.
Sai su ce To ko Ali, kuna da wani ƙur'anin ne ba irin namu ba?
daban. Oh.
Sai Imam Ali alaihi salam ya ce, a Qur'anin dai Qur'ani ne, illa mu Allah ya ba mu fahimta da kuma fi hadhihi sahifa, da wata sahifa da yake da ita Ali alaihi salam. Sahifa ce ya ji hukunce hukunce daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya rubuta.
Ya rubuta, na'am.
Annabi yana masa imla'i, shi kuma yana Yana rubutawa.
Shi kuma yana rubuta.
To kaga idan annabi ya ce maka ga abin da ake nufi, ba mun yi yanzu wannan fasarar inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tatheera, Akalla akwai fassara guda uku ko ma'ana guda uku, amma fassarar Banu Hashim ita ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tatheera, na'am. Sallam, na'am.
Tafi.
Gaskiya ne.
Mu a gurin mu ita muka ɗauka. To ko ba kowa ne yake da ita ba.
Gaskiya ne.
Wani iyakacin abin da Ikrima ya ruwaito masa daga Ibn Abbasin shi ya zo shi ya samu.
Kuma a da ai ba kamar yanzu ba ne, cewa da ilimi da wahala ake samunsa, sai an yi nisan tafiya. Kamar lokacin da Malik bin Anas, shugaban Malikiya, ya rubuta Muwatta, ai kaga Abu Ja'far Mansur ya ce masa to za a ji kowane littafi a rataye ta a jikin Ka'aba, ka a karanta kowane hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai Muwatta. Sai Malik bin Anas ya ce masa ba zai yiwu ba, saboda sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam sun yaɗa a duniya.
Gaskiya ne.
Mutane da yawa sun jijji abin da ni ban ji ba. Saboda haka ba zai yiwu a hana mutane su yi fahimtar su ko su yi aiki da hadisan da suka ji ba. Yanzu gashi mun haɗo hadisai daban-daban, hadisan da Ikrima ya kawo daga Ibn Abbasin, ga kuma hadisin da Ummu Salama ita kuma ta ce a ayar ta sauka a gidanta ne.
Gaskiya ne.
Karewa.
Karewa kenan, eh.
Ita ce kan komai da
komai. Allah sallallahu alaihi wasallam yana gidanta ayar ta sauka.
Ayar ta sauka.
Eh, na'am.
To kaga mu ma me zai hana mu tafi gidan manzo Allah mu karɓo?
Eh, aka tara su ahlul baitin a gidanta, aka saka su a cikin mayafi ɗaya har ta so ta shiga cikin mayafin.
Aka ce anti ala khairi.
Ya Allah.
Ke kina da wani alherin kike ma.
Na'am.
Kuma ai Ummu Salama ta shahara da ita ma irin waɗannan riwayoyin, domin an ce bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo lokacin da Sayyida Khadija ta yi wafati, manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya hannanta, bayan ya auri Ummu Salama, an ce ya hannanta Az-Zahra salamullahi alaiha a gurinta, cewa ta zama uwar ɗakinta.
a wajen Ummu
Kuma annabi ya ce ta kula da tarbiyyar za Az-Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Bayan wani lokaci sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tambayi Ummu Salama, ya ce ya kike kula ku da tarbiyyar Az-Zahra? Sai ta ce ya Rasulullah, ya ce za ka yi ya Az-Zahra take kula da tarbiyyata.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ai sai dai Az-Zahra ta bani tarbiyya, ba an ba ta tarbiyya ba.
Haji manya.
To kaga kenan a gidan Ummu Salama ina ne gidan su? Gidan Fatima.
Gidan Fatima Zahra. Na'am.
Gidan sa Zahra ne. Saboda haka hujjoji da dalilai sukan zo wa mutane, iya abin da suka samu shine zalika mablaghuhum min al-ilmi. Idan wani ya ce akwai wani Qur'ani naku ku ko yan Shi'a ko mai, to ba wani Qur'ani ba ne illa wannan Qur'anin da me kuma da wannan fahimtar ta Ali alaihi salam. Ita ce ba za ka samu fahimta da bayani na addini sahihi kamar yadda yake a gidan Sayyidina Ali ba.
Na'am, kuma daman algabata malam, kowa ya san shi Imam Ali shine kamar hadisin da ya shahara na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana madinatul ilmi wa aliyun babu. To kaga in manzo Allah ya zama birnin ilimi, to Ali ƙofarsa ne. To kaga ba zai iya kasancewa cewa mutane su kasa gane ilimin Imam Ali ya yake.
Ko da wani zai ce hadisin yana da rauni, to amma shi in an zo batun falala ko daraja ko ɗaukaka, ai malaman usul suna amfani da rarraunan hadisi a wurin ko da za'ifi ne. Sannan kuma in yana da rauni zai ƙarfafu da wujidani haƙiƙanin me ya faru. Amirin Mu'minin Ali alayhi salam yana cewa saluni qabla an tafqiduni.
Ya Allah. Na'am.
Ku tambayan kafin ku rasa ni. Wace mas'ala ce aka zo gurin Sayyidina Ali ta gagara? A sai gagararriyar mas'ala ake kawo masa.
A warware ta.
Sai abin ya gagari kundila sai a zo. Shine ake Umar bin Khattab sau nawa sai ce kada Allah ya kawo ta matsala Ali baya nan.
Ya Allah.
In dai karatu ne. To in Ali yana nan alaihi salam, to ba la khawfun alaihi, musulmi ba su da matsala.
Allahumma salli ala.
Wannan kowa ya sani. Shi ne ma daga cikin ɗaya daga cikin Abu Hanifa ya ke wani daga cikin ɗalibansa yake cewa me yasa kake ta ruwaito falalan Ali alaihi salam? Sai ce to ai ni sai na ga Ali ya fi falala da falala ta nasi, ba gashi muna zuwa da su ba. Nasi ne sarihi ya nuna falalar tasu. Sai ya ce sannan kuma sai ce to ko ba nasi, wadatar Ali gaburan mutane, istighna'u anil kulli wa ihtiyajul kulli ilaihi dalilun ala annahu imamul kulli. To Az-Zahra alaiha salam tana cikin wa? Tana cikin Ahlul Bait. Allah ya tafi da dauda daga buransu, ya tsarkake su tsarkakewa. Saboda haka me ake samu a fahimta in an zo gidansu, shi yasa mu ma muka koma gidan nasu, muke danganta kanmu da su dan mu ma mu dan tsakuri dan wannan fahimtar tasu. Saboda haka ba wani Qur'ani Illa Ƙur'anin da Allah ya saukar.
Haka ne.
Ai kaga tun ɗazu muka ce a lokacin Annabi Nuh, to littafinsa za a bi.
Haka ne.
Idan Annabi Ibrahim ya zo, sai a je littafin Annabi Nuh, a ɗauki me? A ɗauki littafin Annabi Musa. Idan Annabi Isa ya zo, sai a je littafin Annabi Nuh, Annabi Musa, a ɗauki littafin Annabi Isa. Lokacin ku da Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo, daga zamaninsa yau shekara 1440 da wani abu, to littafin da yake ci a yanzu, yake tashe, wanda Allah ya sani, wanda Allah ya yarda abauta masa da shi, shine Qur'ani. Wannan izifi 60 da ake cewa daga Bakara hannunsa, shi kadai ne wanda la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ba kafin ya zo ba bata, ba barna, har da ya zo yanzu ba bata ba barna. Wa in kuntum fi raibin alama ma nazala ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, wa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Saboda haka Qur'ani ya cika, ba shi da gefe, ba shi da wani ɓangare, illa tabbatacce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya yi wata da'awa ya ce akwai wani Qur'ani bayan Qur'ani, to ya zama ba Qur'ani ba. Duk wanda ya zo ya ce shi ya zo da wani Qur'ani, sai zai sa masa sunansa daban, amma ba Qur'ani ba. Saboda Qur'ani shine dai wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, kuma wannan ayar daga cikin ayoyinsa ne. Inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum rijsa wa ahlal bait wa yudahhirakum tatheera.
Allah ya saka alkhairi. Ana nuna mana lokaci na tafiya hutu yayi a karan kalla. Idan mun dawo za mu koma insha Allah domin ci gaba da abin da ya sauka insha Allah. Masu kallon mu, anan ne shirin muka zo ƙarshe. Za mu ƙara koma hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan wayan mu domin ba kuma ku ba da gudunmawa a cikin shirin insha Allah. Kasance tare da mu.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور.
يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.